Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Dole a nan wa mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf addu'a da ya zaɓo Sheikh Daurawa ya ba shi Hizba. Hizba suna ta aikin alkhairi a jihar Kano, suna ta al'amuru bil ma'ruf, suna ta annahyu anil munkar, suna ta wa'azi, suna ta kama masu baɗala. Kano tana neman komawa matattarar fitsararru daga garuruwa, daga ƙasashe ana ta zuwa da sunan fim ko sunan shirme. Dole mu yaba ma Hizba ta jihar Kano akan wannan. Duk wanda ya abin kirki ka karfafe shi, ka yi masa addu'a. Suna ta aiki ba dare ba rana. Ka kalli yara ƙanana shekara 13, 14 duk sun lalace. Dole a gari a samu masu wa'azi, dole a samu kowane gari, dole a samu Hizba. Muna kira da gwamnoninmu na arewa su yi koyi da Hizba ta Kano, inda sun yi su yi reforming nata, su nemo jajirtattun kwamandoji su ba su, su karfafe su da kuɗi da kayan aiki da support, su yi aiki wajen kawar da barna da yin umarni da kyakkyawa. Yin wannan shi yake sa Allah fushin da yake yi da al'umma sai ya yi sauƙi. Luqman ya ce, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Luqman al-Hakim yake gaya wa ɗansa, ya ɗana ɗan ƙarami, ka yi sallah, ka tsaye da sallah, ka yi wa'azi, ka yi umarni da kyakkyawa, ka yi hani da mummuna, amma ka yi haƙuri da abin da zai same ka. Yin tsaye da sallah da yin wa'azi ko taimakawa a harkar wa'azi sai mai haƙuri. Za ga wanda bai kai bai ya kalle ka sai ya ɗura maka ashar kawai don ka masa wa'azi. Mutanen da suke da haƙuri a kan ɗa'a har a aljanna, mutanen da suka shiga aljanna daga cikin dalilin, daga cikin darajar su in akwai haƙuri, to har aljanna mala'iku suna shigowa suna jinjina musu. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Mala'iku suna shigowa gidan suna salamun alaikum, ‘yan aljanna, aminci ya tabbata a gare ku, bima sabartum, bisa ga haƙurin da kuka yi. Madalla a ce gidan aljanna shine wajen zamanku. ‘Yan aljanna mala'iku suna jinjina musu saboda sun yi haƙuri. Kai ka zama fa musulmi na kirki ma a duniyan nan sai ka yi haƙuri.